بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى في باب ما جاء في الطيب في الحج، babin da ya zo na shafa turare a cikin aikin haji ga wanda ya ɗau haraman aikin haji ko umra. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن أسلم مولى عمر بن الخطاب أن عمر بن الخطاب وجد ريح طيب وهو بالشجرة، فقال سيدنا عمر suna tafiya da jama'arsa tawagarsa, sai ya ji ƙanshin turare, sai ce mimman rihu hadha tib, daga wane ne ake jin wannan ƙanshi? Faqala Muawiyah ibn Abi Sufyan, sai Muawiyah ibn Abi Sufyan yace minni ya amiral mu'minina, daga gare ni ne ya amiral mu'minina. Faqala minka, yace wajen kai ke kai ka fesa turare, la amrullahi. Faqala Muawiya inna Umma Habibata tayyabatni ya amiral mu'minina, sai ce ai Ummu Habiba ce ta fesa min turare. Ummu Habiba kuma kowa ya santa, wace ce Ummu Habiba? Matan wa? Ummul mu'minina kenan. Ummu Habiba ce ta fesa min wannan turare. Fa qala Umar, sai Umar ya ce azamtu alaika la tarji'anna faltaghsilannahu, ina faɗa ma da ƙarfi tsanani ka je ka wanke turaren. Imana ya bashi umarni kenan, ka je ka wanke turaren. قال وحدثني عن مالك عن الصلت بن زبيد عن غير واحد من أهله أن عمر بن الخطاب وجد ريح طيب وهو بالشجرة وإلى جنبه كثير من الصلت، ياجي كنشن تراري كما كثير دان صلت كي كسدشي. فقال عمر، شي سيدنا عمر يتي ممن ريح هذا الطيب، daga wa nake jin ƙanshin turaren nan? Faƙala kasirun, shi Kasiru ibn Salt ya ce minni ya amiral mu'minina, daga gare ni ne. Labbatu ra'si wa aradtu alla ahlika, yace na dan farar da gashi na ne kuma bana son nayi aski. Faƙala Umar, shi Sayyidina Umar ya ce fadhhab ila sharabatin, ka je can wajen bishiyan can akwai rami ƙarami kasan bishiyar, ruwa na taruwa a ciki, ka wanke. Fadluk ra'asaka hatta tunqiyahu, ka ciccu da kanka har sai ka tsafta ka wanke. Fa fa'ala Kathiru bin Salt, shi Kathiru dan Salt yaje yayi abinda sai na Umar ya faɗa masa. Qala Malik ash-sharabatu hafirun takunu inda asli an-nakhla, abinda ake ce ma asharabatu kenan, hafirun rami ne ƙarami yake ƙarƙashin bishiya, bishiyar dabino. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id wa Abdullah bin Abi Bakr wa Rabi'ah bin Abi Abd الرحمن anna al-Walid ibn Abd al-Malik sa'ala Salim ibn Abdullah, Walid dan Abd al-Malik ya tambayi Salim dan Abdullah wa Kharijah ibn Zaid ibn Thabit, da Kharija ɗan Zaidu ɗan Sabit ya tambaye su ba da an ramal jamrata wa khalaqa ra'sahu, bayan ya je ya yi jifan ranar sallah ya yi aski, sai ya tambaye su wa qabla an yufida, kafin ya yi tawafil ifada, an tibi, yace zan iya shafa turare? Fanahahu Salimu ibnu Abdullahi, shi Salimu dan Abdullahi ce a a ba za ka iya ba. Wa arkhasa lahu Kharijatu ibnu Zaid bin Thabit, shi Kharijatu dan Zaid bin Thabit yace a za ka iya. Ai an fahimta ko? Ma'ana ranar sallah ya je ya yi jifa ya yi aski, bai je ya yi tawafil ifada ba, yace zan yi fesa turare, wannan yace a'a, wannan yace eh. In ya zama na wannan manya manya mutane sun samu saɓani a cikin fesa turare, don Imam Malik ya ce bai san abu ba ko bai ji abu bai gani ba, laifi yayi? Kara masa daraja ma yayi. Qala Yahya Qala Malikun la basa an yaddahina ar-rajulu biduhnin laysa fihi tibun qabla an yuhrima. Imam Malik ya ce babu laifi mutum kafin ya ɗau haraman aikin haji ko umra ya shafa mai da ba shi da ƙanshi. Wa qabla an yufida min Minan ba'da ramil jamra, haka kuma kafin ya dawo, qabla an yufida min Minan ba'da ramil jamra, bayan ya yi jifan jamra na ranar sallah. Ma'ana in mai ne da babu ƙanshi a ciki, dama turare ake magana kenan ko. Qala Yahya su'ila Malikun, ya ce an tambayi Imamu Malik an ta'amin fihi za'afaran, an tambayi Imamu Malik me wanda ya ɗauki haramin hajji ko umra yana cikin ihrami zai iya cin abincin da ke da ƙanshi na za'afaran? Abinci ne ake ci amma abincin na da ƙanshi, kamar me kenan? Eh eh kamar me? A man shanu, man shanu abinci ne? Abincin ake magana. Eh to abincin kaga yayi kanshi sakawa aka yi kenan ko? Babu abincin da ke kanshi da kansa?
Kuma in tuwo ya dahu sosai.
Hal ya'kuluhu al-muhrim? Abinci da ke da kanshi in mutum ya ci za a ji kanshi a jikinsa kamar ya shafawa yayi. Aka ce mai ihrami zai ɗauka? Faqala, sai Imam Malik ce amma ma tamassuhu an-naru min zalika fala ba'sa bihi an ya'kulahu al-muhrim. Yace amma abincin da aka dafa akan wuta, wuta ta kona aka dafa kanshin ya tafi, babu laifi a ci. Wa amma ma lam tamassahu an-naru min zalika fala ya'kuluhu al-muhrimu. Amma abincin da ba a dafa ba ɗauka zai ya ci a rinka jin kanshi game da shi, ya ce a'a ba zai ci ba, matukan yana cikin ihrami. Ma'ana kenan mutum na cikin ihrami a tuwonsa ba miyar tuwonsa ba za a zaba ba za a zo man shanu ba kenan, ko kanshin man shanu baya cutarwa? Eh, an dafa man shanu kuma yake da kanshi. Babu mawaqitul ihlali, babin da ya zo na lokacin ɗaukan harama. Lil hajji miqatani, miqatun zamaniyun wa miqatun makaniyun. Amma al miqatu zamani fa hiya Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj, alaysa kadhalik? Hadha miqatun zamaniyun. Wa amma al mawaqit al makaniyya faqad haddadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama sanaqra'uhu insha Allah. Mafhum? قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي يهل أهل المدينة من ذي الحليفة. متانا مدينة za su ɗauki haraman aikin hajji ko umra daga Zulhulaifa. Duk mikatin da aka ɗauka aka yanke ma mutane za su ɗauki haram, babu mikatin da ya fi nisa kamar mikatin mutanen Madina, Zulhulaifa. Wa yuhillu ahlu Sham bil Juhfa, mutanen ƙasar Sham kuma su ɗauki haramansu daga Juhfa. Wa yuhillu ahlu Najd min Qarni, mutanen Najd kuma za su ɗau haramansu daga Qarnil Manazil, Qarnil Manazil. Qala Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce wa balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce na samu labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yuhillu ahlul yamani min Yalamlam, mutanen Yaman kuma daga inda ake ce ma Yalamlam nan za su ɗauki mikatinsu. Wa hal hadhihi almawaqitu zamaniya aw makaniya? Makaniya. Ala wa haddathani an Malik ana Abdullah ibn Dinar ana Abdullah Ibn Umar annahu qala, Abdullah Ibn Umar Allah ya kara masa yadda ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahla almadinati an yuhillu min Dhil Hulaifa. Manzon Allah inda ya yanke yasa ya ce ma mutanen Madina su ɗau harama kenan daga Zulhulaifa. Wa ahlu Shami min al-Juhfa, mutanen Sham kuma daga Juhfa. Wa ahlu Najd min Qarni. Qala Abdullah ibn Umar Amma haula'i thalath fasami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace wayannan guda uku da na fada na ji su ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ukhbirtu, sai kuma aka bani labari, ba ni na jiyo daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa yuhillu ahlul yamani min Yalamlam. Mutanen Yaman kuma za su ɗau haraman hajji ko umra daga Yalamlam. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أحل من الفرع. عبد الله بن عمر يا أو هرما daga fur' inda ake cin fur', ma'ana ya fito daga ina kenan, daga ina ya ɗauki, ma'ana ya fito daga Madina kenan ko. قال وحدثني عن مالك عن الثقة عنده, ya ce an bani labari daga Imam Malik, shi kuma daga wani amintaccen mutum da wajensa, anna Abdullahi ibn Umara ahalla min Iliya, ya ce Abdullahi dan Umar ya ɗau harama daga Iliya. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahalla min Ji'rana bi umra. Manzo Allah ya ɗau harama daga Ji'rana na umra lokacin da aka dawo yaki. Wa'annan mawaqit almakaniya da aka ce wani su yi ɗau harama waje kaza, wani su ɗau harama waje kaza, sai aka ce hunna li ahlihinna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj aw al-umra. Mutanen gari kaza ku inda za ku yi kenan, mutanen Madina daga Zulhulaifa za ku ɗauka. To mutanen Kano, mutanen Najeriya suka je aikin hajji ko umra suka fara da Madina fa, sai su dawo har Rabigh suna sai su ɗau harama. Hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja aw al-umra. An fahimta? Babu al'amal fil ihlal. To mun je mikati, mun daura ihrami, to yanzu za mu ɗau harama. Yaya ake ɗaukan harama? Eh, yaya ake ɗaukan harama? Sauke alkur'ani ake yi? Me ake yi? Yaya ake yi? Ya ake shine zai Imam Malik zai nuna mana insha Allah. Qala haddathani Yahya an Malik an Nafi' an Abdullah bin Umar anna talbiyata Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Abdullah dan Umar ya ce manzon Allah na yin talbiya. Ya yake fada? Ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yace abin da manzo Allah ke kana kai da abar hawanka ta hau ko ka je kai ka daura ihrami ka kai sallar nafila ka fi ka hau mota ko ka fito, ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shikenan ka fara aikin hajji kenan. Abubuwan da aka haramta maka kai cikin aikin hajji to yanzu ya fara aiki. Amma dan ka kai wajen ɗaukar ihrami ko ka ɗaura ihrami baya nuna cewa ka fara aiki kenan. Lokacin zaka iya yin wa'annan abubuwa. An fahimta? Qala ya ce wa kana Abdullahi ibn Umara yazidu fiha. Wannan kalmar tun cikin Buhari, cikin Muslim, cikin duk an tattauna har an gaji ko. Abdullahi dan Umar ya kasance yazidu fiha, yana ƙari a cikin talbiya. Labbaika labbaik labbaika wa sa'daik wal khairu bi yadayk labbaik wal raghbatu ilayka wal amal. Aka ce Abdullahi dan Umar yana ƙari. Farko ma dai tukunna wa'annan abubuwan da manzon Allah yake yi, labbaika talbiyan da yake yi ɗin nan, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin su ne saboda sun halatta, saboda istihbab, ba wai wajibi ba ne ba sai kayi wannan. An fahimta abin da malamai suka faɗa kenan. To sai mu dawo, amma haka manzon Allah yake da'iman. Manzon Allah duk sa'an da zai yanda yake faɗa kenan. To manzon Allah yana yin wannan ne alal wujub ko alal istihbab? Alal istihbab. Inda ce alal wujub ne kowa haka zai yi. An fahimta? To sai mu dawo kan wa kana Abdullahi ibn Umara yazidu yazidu fiha Fiha alkinaya tarji'u ila maza?
Ila labbaik Allahumma labbaik.
Fi talbiya.
Na'am.
Sai yazidu fiha. Ma ma'ana yazidu fiha?
Yana ƙarawa.
Yana ƙari a ciki. To ƙarin daga karan kansa ne ko wannan ƙarin shi ma ya rawaito ne? Wannan ƙarin ya tabbata riwayatan aw yazidu zalika min indihi. Kuma an san cewa Abdullahi dan Umar yana cikin wanda suka fi kowa bin sunna. In haka ne kuma ya za a ce yayi ƙari? Za a ce ƙarin na da asali, ya san ƙarin daga riwaya kenan. Ko kuwa an tattauna cikin Bukhari ko an tattauna cikin Muslim ko ina muka kai, ina muka kwana a cikin waɗannan matsaloli duka?
An yi.
Gashi wa kana Abdullahi Yazid Ibn Umar yazidu fiha bin nas, wa kana Abdullahi yazidu fiha. To ya kuka yi shiru? Shi ya halatta ya ƙari kenan ko?
A'a.
Mun wani ya sai ku ce yayi bid'a ko?
A'a.
Ya
Ma'ana ana nuna cewa idan an rawaito zuwa innan ta tike ɗin nan yadda manzon Allah ya yi.
Eh.
Shi kuma ya yi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya takarrara masa. Sai ya zama kenan sai ya zama
A ka ce yayi manzo Allah ya tabbatar mishi?
a'a.
Abinda ka faɗa kenan.
Eh, abin da nake nufi shine ba ya yi ƙari ba ne ta.
Wa kana Abdullahi ibn Umar yazidu fi'l mudari' marfu' li tajarrudihi min an-nas wal jazm wa alamatu rafi dammatun zahiratun fi akhirih yazidu wal fa'il yarji'u ila Abdullahi Ibn Umar.
Na'am. Na'am. Bin Umar. Aha. Shine abin da
Min ayna lakum hadha? Ha? Ya kai? Ya?
mai ruwaya ne
Min aina laka hadha?
shine abin da yake
Zannan am yaqinan? Yaqinan. Hadha yaqin yahtaju ila yaqin.
zan
Kace yaqini tabbas, kai kace tabbas ne Abdullahi dan Umar da riwaya ya faɗi wannan. Wa ina riwayar take? A ba nan abin da ake magana ba kenan. Gashi duk abin da aka ce talbiyan manzon Allah gashi an kawo. Mai riwaya Imam Malik ke magana ya ce wa kana Abdullahi yazidu fiha wa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Shikenan? Ya ka janye? Eh.
Saboda ya san ba wajibi ba ne, ba an ƙayyade dole za a yi haka. Ya san kirari ne ga Annabi wasu kalmomi da yake ganin bayan ya kawo.
Eh. Eh. Wai Abdullahi dan Umar ya fahimci cewa wannan da manzon Allah ke yi ba alal istihbab ba, an ce lallai in ka kai nan zaka tsaya, ba za ka kawo wani as-sana'u ala Allah ba. Za ta samu shiga sai kuma wa? Shikenan? An tattauna cikin Bukhari mun karanta, cikin Muslim, cikin ko'ina ko'ina, a zo cikin Muwatta kuma an manta duka. Ya ake karatun ne? In kana son ka samu karatu ya za ka yi?
sai a ringa bibiyarsa.
In aka tashi daga makaranta akwai matsaloli, kada ka ɗora ma Allah laifin wa'annan matsaloli, ka ɗora ma kanka.
Na'am. Na'am.
Kana son ka samu ilimi, ka zo ka ji karatu, kana tashi sai ka ajiye, gobe kuma za ka zo ko sati mai zuwa za ka samu ilimi?
La.
Sai ka ce Allah ne bai kaddara za ka samu ilimi ba? Eh?
A'a.
To mene?
Sakaci.
Ka gani ko? Addinin musulunci addini ne na aiki, ba addini ne na lalaci na ƙiwuya ba. Misali, talauci da kake gani ɗin nan ya kasu kashi uku. Azan Allahu min alfaqr.
Amin ya Allah.
Je talauci mutum ne baki mai gizo da doro da tozo da annakiya. Mutum mai mutunci idan ya talauce a maishe shi mugun da ba gaskiya. Talakan mutum ba shi zance a taru, fazancinsa sai ko cikin zuciya.
Ya salam.
Ya kasu kashi uku. Akwai talauci na lalaci da sakaci da shakiyanci, kada ka ce Allah ne karanta maka. Akwai talauci na kaddara, Allah ne kaddara maka wannan. Akwai talauci na karamci ne wannan.
To.
An fahimta? Mutum yana sana'a, yana kasuwanci, ya samu kwastama, ya samu abokan ciniki, sai ya daina kyautata abin, yana lalaci, baya mutunta masu zuwa, baya mutunta abokan cinikinsa, baya mutunta, sai kowa ya yi mai.
Sai ya gudu.
Wannan kaddara ce. Allah ne ya kaddara masa wannan sakaci da lalaci da rashin mutuncinsa. Mutum na kasuwanci, ya gyara abin sana'arsa, yana kiyaye lokaci, yana kiyaye komai da ake buƙata, sai masifa ta same shi ko kuwa a'a talauci ya same shi, sai a ce haka Allah ya kaddara mishi. Saboda me? Duk ka'idoji ya kiyaye. Talauci, sai na bakar ya ɗauki dukiyarsa duk ya barwa manzo Allah ya ce wa ka me ka bar ma iyalanka? Sai ce mai taraktu lahumullah wa rasulahu. Ya talauce saboda karamci, ya nemi yaddan Allah kenan. An fahimta? Misali, kaddara sai ka kiyaye duk dokoki. In abu ya same ka, ka ce haka Allah ya kaddara ni. Ka tashi tafiya Abuja, aka zo tayoyin motoci duk aka kiyaye, aka yi cekin bakin mai, aka yi sabi, aka kiyaye komai yana tafi, ba abin da yake da tangarda. Ka kama hanya, mota ta je ta yi hatsari, sai a ce me?
Kaddara.
Mutum ya san cewa tayoyin na rawa, ba abin da ke da kyau cikin mota, bai tsaya ya duba ya gyara ba, ya kama hanya ya je taya ta fice, aka faɗi aka mutu, sai ya ce me?
Ba kaddara ba, ganganci.
Ganganci da sakaci da lalaci. Ba za a ce kaddara ce ta same shi. An fahimta? Kafin a ɗora ma kaddara sai an kiyaye komai da komai. In ba a kiyaye ba, ma'ana sakaci kenan da ganganci da lalaci. In kana son ka samu ilimi, in ka je ka yi karatu. In ka zo ka ɗauki karatu ka koma gida, mun ba ku labari aiko cikin manyan malaman hadisi, in ya tashi ya koma gida sai kira matan shi suna muzakara. Ya ce na san ba za ki fahimci komai ba, amma muzakaran da muke yana kara zama, yana maimaita miki da nake yi, yana kara sa ya zauna a kwakwalwata. Amma in ka je ka ajiye, ka je sallar magariba, ka dawo ka shiga wata harkar ka, gobe kuma ka zawo, in za ka shekara 100 yaushe za ka samu ilimi?
Ba za a samu.
Eh?
Ba za a samu.
Tarumu al-izza thumma tanamu layla yaghussu al-bahra man talaba al-laali. Ba haka ba ne ba? قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي في مسجد ذي الحليفة ركعتين. منذ الله ينا صلى أما صلى ذو الحليفة ركعة بيو، فإذا استوت به راحلته أهل. In abar hawarsa ta daidaita da shi za ta kama hanyar tafiya, sai ce labbaik Allahumma labbaik. Ma'ana ashe ba daga zaran an sallame sallah an shiga haraka, an shiga harama ba kenan, sai an ce labbaik Allahumma labbaik. To yusalli rak'ataini, waɗanne ne raka'o'i guda biyu, nafila ko sallan asuba? In kai sallar asuba kai labbaik Allahumma labbaik yayi, in kai nafila kai labbaik Allahumma labbaik, duk kai bayan sallah kenan ko. Qala wa haddathani an Malik an Musa ibn Uqba an Salim ibn Abdullah annahu sami'a abahu yaqulu, ya ce yaji uban shi yana cewa baida'ukum hadhihi allati taklibuna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fiha ma ahalla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa min indil masjidi, yani masjid Zulhulaifa. Wannan farfajiya ɗauke kuke ɗaukar harama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga masallacin Zulhulaifa yake ɗaukar harama. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an Ubayd bin Jurayj annahu qala li Abdullah bin Umar ya Aba Abdurrahman. Ya fada ma Abdullah dan Umar alkunyarsa kenan Abu Abdurrahman, ya ce ya Aba Abdurrahman ra'aytuka tasna'u arba'an lam ara ahadan min ashabika yasna'uha. Ya Aba Abdurrahman, na ga kana yin waɗansu abubuwa guda huɗu, ban taba ganin wanda wani yana yin irinsu ba. Qala, sai ce wa ma hunna yabna Jurayj? Ayin ga yadda rayuwarsu take ko ya ga abin da bai sani ba, ya ce ya Aba Abdurrahman, akwai girmamawa ko ba girmamawa?
Naga kana yin wa'ansu abubuwa guda huɗu, ban taba ganin wa'ansu cikin sahabbanka na yi ba. Sai shi kuma ya ce me? Wa ma hunna yabna Jurayj? Waɗanne ne abubuwa guda huɗu na ya kai Ibn Jurayj? Shi ma ya girmama shi ko bai girmama shi ba? Qala, sai ce ra'aituka la tamassu min al-arkani illa al-yamaniyayn. Naga in kana tawafi ba za ka sumbanci ko taba wani rukuni ba sai rukunain al-yamaniyayn. Ar-rukunain al-yamaniyayn shine waɗannan guda biyu da inda Hajarul Aswad yake da wanda ke gefen shi haka, ba inda zaka zo ka sake zagayowa ba, su ne ar-rukunain al-yamaniyayn. Naga baka sumbanta rukuni guda cikin hudun nan sai waɗannan guda biyu. Wa ra'aytuka talbasu an-ni'ala as-sabtiyya, na kuma kana sa takalmin da aka jeme. Wa ra'aytuka tasbughu bis-sufra, na ga kuma kana rina gemunka da sufra jaja kamar lalle. Wa ra'aytuka idza kunta bi Makkata ahalla an-nasu idza ra'aw al-hilal wa lam tuhlil anta hatta yakuna yawm at-tarwiya. Naga kuma in kana Makka mutane suna ɗaukan harama idza ra'aw al-hilal, in suka ga watan Zulhajj ko, wa lam tuhlil anta hatta yakuna yawm at-tarwiya, amma kai baka ɗaukan harama sai ranar 8 ga wata, yawm tarwiya kenan, ran da za a je Mina a kwana kashi gari a je Arafa a tsaya da Arafa. Yace wayannan abubuwa guda huɗu sun ga kana yi kashi ya sha bamban da mutane. Ya aka yi ya Aba Abdurrahman ko? Faqala Abdullahi ibn Umara, sai Abdullahi dan Umar ya ce amma al-arkanu, amma waɗannan rukunai biyu da ka ce kaga ba na sun taba komai sai su, fa inni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya masu illa al-yamaniyayn, ban taba ganin manzo Allah ya taba wani sai su. Sai kuma me? Ya wanke kansa nan ko? Wanda yake tambaya ya gamsu ya hakura ko? Wa amma ni'alu sabtiyya, wannan takalman da kace kaga ina sa irin su, fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yalbasu an-ni'al allati laysa fiha sha'r. Naga manzo Allah na sa takalmin da bashi da gashi, fatan da aka je mai. To kaga inda na koyo ko? Ka gamsu? Na fita. Wa yatawaddau fiha, kuma yayi alwala a ciki. Fa ana uhibbu an albasaha, shi yasa ni ma nake son na sa irin wannan takalmin don na ga manzo Allah na sakawa. Wa amma sufura, amma kuma rina gemu da jan lalle ko jan wani abu, fa inni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasbughu biha, na ga manzo Allah da shi yake rina gemunsa. Fa ana uhibbu an asbugha biha, shi yasa ni ma nake son na yi don na yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uku kenan ko? Saura na huɗu. Wa ammal ihlalu, amma ɗaukan harama ranan in an ga wata farkon Zulhijja, fa inni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhillu hatta tanba'itha rahilatahu. Ban taba ganin manzo Allah ya ɗau harama ba sai in abar hawarsa ta tashi ta yunkura za a kama hanya. Ranar yaushe kenan? Ranar tarwiya kenan. Ina na ɗauko wannan abubuwa guda huɗu? Ya ce daga manzon Allah na ɗauko su. Shi kenan an gama ko ba gama ba? An gama magana. A cikin ruwan sanyi hujja jari kenan ko? Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in, ma'ana duk wanda yayi abu ya zama na wannan abin ɗauko shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke da hujja, ba wanda ya isa ya fi shi hujja. Me yasa kai kaza? Haka manzon Allah ya ce, haka manzon Allah ya aikata, haka manzon Allah ya umurni da shi. To shi kenan dole a yi haƙuri ba ja. In kaga mutum ya ja a wannan lokacin kuma to akwai matsala tare da shi. Eh?
Ga nasi.
Nasi me? Menene nasi? Me matani? A to larabci yake buƙata ke ne, ya je shi ma ya shiga makaranta mana. Sai dai ya ce maka wannan magana ina ka ɗauko ta, kai kana da matsala da za a ƙara a kanka.
Amma Abdullahi dan Umar ya ce ban taba ganin manzo, kai ka rayu da manzo Allah ne? Sai ka ce manzon Allah ya ce ayi, ya ce ina ka ɗauko? Sai ka ce cikin Muwatta ko cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Sunan al-Kubra, duk littafin hadisi, ko cikin Alkur'ani, sai ka faɗa. To sai kuma ya ce ka zo ka nuna min wajen cikin Alkur'ani, sai ka buɗe ka nuna masa.
Shikenan, an gama.
Kai ka sha bamban da sai Abdullahi dan Umar, kai akwai aiki kanka kenan ko? Eh. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يصلي في مسجد ذي الحليفة. عبد الله بن عمر yana yin sallah a masallacin Zulhulaifa, thumma yakhruju, sa'an nan ya fito cikin masallacin. Daga zaran yayi sallah cikin Zulhulaifa ya ɗau harama kenan, a'a, sai ya fito cikin masallacin, fayarkabu, ya hau abar hawarsa. Fa idza stawat bihi rahilatuhu, in abar hawar ta daidaita, ta yunkura za ta kama hanya, a harama, ya ce labbaik Allahumma labbaik. Kai ma in ka shiga cikin masallacin kai sallah, ka fito ka shiga motarka, da an kik aka tada motar ta yunkura za ka ce labbaik Allahumma labbaik, ka yi daidai kenan.
An faɗa ɗazu.
Bacci yake yi ko?
Eh, an faɗa ɗazu.
Ai an fada.
An faɗa ɗazu.
Me yake da shi ke dan kayan alwala, ka zo ka shiga sahu an tada ikama, shi kenan aka ce ga fi wata, za ka yi sha ko ba za ka yi sha ba? Eh, amma aka ce Allahu akbar, to shi kenan me komai kuma ya canza kenan. Don kana cikin sahu ko an tada ikama baya nuna cewa ka fara sallah. Allahu akbar shine fara sallah,
Kabiratul ihram.
shine takbiratul ihram. Haka kuma ɗaukan harama, don ka ɗaura ihrami don ka yi sallah baya nuna cewa ka fara aiki. Sai ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shikenan ka ɗaura kanka kenan. Duk abin da aka haramta maka ba za ka yi ba har sai ka je ka yi tawafi. In umura ka ɗauko ko tamattu'i ka ɗauko, kana yin tawafi shikenan za ka je ka warware don umara kenan, sauran ka aikin hajji. Ranar taruya kuma ce labbaik Allahumma labbaik hajjan. Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Haka ne ko?
Haka ne, Allah gafarta malam.
Eh. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الملك ابن مروان أحل من عند مسجد ذي الحليفة حين استوت به راحلته. شما سيد أبرع وستمي كي تيدي ذات تفي. وأن أباه ابن عثمان وأن أبان ابن عثمان أشار عليه بذلك. Wannan shi ya bashi labari, shi ya nuna masa wannan abu. Babu raf'i sauti bil ihlal. To labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Daga murya za a yi ko kasa kasa za a yi? Aka ce amma mace ba ba ta daman ta daga muryarta ba, saboda muryarta ma al'aura ce, ba a son maza su ji daɗin muryarta. An fahimta? To namiji fa aka ce zai ɗauka, za mu ji. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عبد الملك بن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن خلاد بن السائب الأنصاري عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي أتاني جبريل، جبريل يا زومين، فأمرني أن آمر أصحابي أو من معي أن يرفعوا أصواتهم بالتلبية أو بالإهلال يريد أحدهما.
Na'am.
Yace Jibrilu ya zai ce min ka ce masu habbanka ko mabiyanka su daga muryarsu da talbiya ko ihlal. Labbaik shine talbiya, shine labbaik Allahumma labbaik, ma'ana a daga murya kenan ko a daga murya daidai yadda zai nuna ana cikin nutsuwa, ba kar a yi shi sama da yawa ya sama kamar wasanni ba, ba kuma ce a ɓoye ba. An fahimta?
قال وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون ليس على النساء رفع الصوت بالتلبية لتسمع المرأة نفسها. Mace ba za ta ɗaga murya ce labbaik Allahumma labbaik labbaik la shari'a, ta yi yadda za ta ji da kanta, shikenan ya wadatar, ba sai ta ɗaga muryarta ba, don ba a son maza su rinka jin muryarta.
Na'am.
Eh? Eh? Za a yi to, ai aka ce ba a ce su ɗaga ba, rashin cewa ba a ce su ɗaga ba ɗin to ya keɓance, ya shafi cewa don suna tare da maza ne, ko in suka keɓanta su kaɗai ba maza za su ɗaga muryarsu, in sun ɗaga babu komai, amma ai ba a ce musu su ɗaga ba, ba a ba su izini su ɗaga ba.
Tarbiyya.
Eh, kuma addini ake yi ko? Ba addini ake yi ba? Me addini?
Abin da aka ce ka yi, ka yi.
Abinda aka ce ka yi, ka yi, abinda aka ce ka daina, kada ka yi, kada ka yi.
Shi kenan.
Shi ne addini kenan. Kana sauka Makka za ka tare da duwatsu maka guda uku. Aka ce wannan dutse ka sumbance shi da bakinka. Wani dutse tsayuwa za ka yi wurin kusa da shi har a yini, ka kama hanya ka tafi hajjinka ya yi. Wani dutsen kuma aka ce ka jefe shi, kuma ba ka da ikon da za ka ce ya me wannan wani laifi ya ce aka ce a jefe shi, mai wannan ya aka ce a tsaya wajen shi, mai wannan abin da aka ce kai shi za ka yi.
Ya salam.
Shi ne abin da ake ce ma ibada ke. Ba kai saka canza ba, kuma ba sai ka tambaya mecece illa ba. In ka ce sai ka san illa to bai zama ibada ba. Eh, bai zama ibada ba. Ina ma'anar ibada? Ta'atul abidu al-ma'bud, wanda ke bautan ya bi wanda yake yana masa biyayya. Ina ma'anar biyayya? Ba sai ka fahimci me ake nufi ba. Aka ce i a a a a kai kai kada kai kar kai, shikenan. In ka ce sai ka san mecece illar da ke ciki, to kuma ya tashi daga ibada ya koma sai ka gamsu tukunna kai. In baka gamsu ba fa ba zai yi ba, shikenan ba ibada ba ke. Ka gaskata manzon Allah, abubuwan da manzon Allah ya zo ya kawo mutane duk suka fahimce shi. Akwai abubuwan da ba su fahimce shi ba, amma me yake wajibi a kansu? Manzon Allah muka gaskata abin da ya fada mana shi kenan. In ba haka babu hankali da zai gaskata cewa manzon Allah a cikin dare ɗaya ya je sama, ya je Baitul Maqdis, ya je kuma sama ya dawo a cikin dare ɗaya. Ba haka ba ne ba?
Ba ma a wancan lokacin.
Da aka je aka tura Abu Sayyidina Abubakar, aka ce kaga abokin naka kuma ga abin da ya kawo yau, yayi kaza, ya ce kaza kaza kaza, ya ce in har ya faɗa to haka abin yake. Shi yasa ya zama as-siddiq. Fas-sidqu fil ghari was-siddiq lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi. Shi yasa sayyidina Abubakar ya fi kowa. Ai ga abokin naka kuma ya ce in har ya faɗa shi kenan ba ni da ja, haka ne, ba zai taba yiwa ya faɗa abin da ba haka ba ne ba. A lokacin kuma babu hankali da zai iya ɗaukan wannan. Su sun san suna zuwa Baitul Maqdis kwana nawa suke ko sati nawa suke yi. Sa'an nan a ce an je cikin dare ɗaya an dawo.
A an hau sama.
Wannan hawa sama ɗin matsala ce da take bukatan bayani. Ba su fahimci me aka faɗa wajen hawa saman ba ne. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Kafin a kawo magana sai da aka yi subhanallazi tanzihan, subhanallazi asra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa na je sama ba, an kai ni sama. Yanzu ka ɗauki ɗan jinjirinka da aka haife shi sati ɗaya ko sati biyu, kuka hau kan dutsen Goron Dutse ko dutsen Dala, sai wani zai ce yaya aka yi wannan ɗaya hau da ƙarfin shi ya hau ko da ƙarfin uban shi?
Da ƙarfin mahaifin shi.
Da ƙarfin mahaifin shi. Don ba shi ɗaukar shi aka yi aka je da shi, hawa aka yi da shi, ba shi ya hau ba. In ka ce to ya aka yi wannan ɗan ya hau ya zo kan dutsen nan har ya sauko, ya ce to ai ba ka da hankali.
Ai ba a ce shi ya je ba, zuwa da shi aka yi. Kuma kai ka yarda cewa wanda ya je da shi din ya isa. Ba haka ba ne ba? Saboda ƙarfin abar hawa yana rage tazarar tafiya. Ina ma'anan gudu? Ya yi gudu ya tafi. Ma'anan gudu rage tazarar tafiya. In za ka yi tafiya ka je ka buga yanzu minti 15 za ka yi. In za ka sheka da gudu fa minti 5 ka yi.
Biyar.
Abin da ke nufi da gudu ma'ana ya rage tazarar tafiya. To haka ƙarfin abar hawa yana rage tazarar tafiya. Yanzu ka tashi za ka je Abuja da kafa, in ka tashi za ka je akan jaki, in ka tashi za ka je akan babur, in ka tashi za ka je akan mota lafiyayya, awa nawa za a yi? Awa nawa? In jirgin sama ne fa? Eh? Tazarar ita ce tazarar zuwa Abuja, zuwa Sokoto, zuwa Maiduguri, zuwa ba a rage tazarar ba. Me ya rage tazarar? Ƙarfin abar hawa. Ƙarfin abin hawan shi ya rage tazarar tafiya. An fahimta? To ina ga ƙarfin da babu wani ƙarfi sama da shi.
Allah.
Sai me? Sai me? Sai imani. In ya zama ni da kai za mu kera motar da za ta ɗauke mu zuwa Abuja awa 4 ko awa 5, za mu kera jirgin sama tafiyar awa 5, jirgin sama zai kai minti 30. Tazarar ita ce tazarar. Me ya rage tazarar tafiyar? Ƙarfin abin hawar. To ina ga ƙarfin da ba shi da misali, ba zai takaita tazara ba. Yasa ce subhana, yasa kafin a kawo wannan abin shi da aka tsarkake Allah madaukakin sarki. Subhanallazi asra. Ma ma'ana asra? Eh? Eh? Kaji Hausan ko? Asra ya tafi da shi, ba wai ya tafi shi da kanshi ba. Kalmomi tun da ake zaga asra, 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 al-isra'i wal mi'raj, tafiya. Sa'an nan kalmomi ne da ba a canza su, yadda suke haka suke. Tun da aka yi zancen hijira za ka ji hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko kun ji an ce hajara Rasulullahi Makka, hajara Rasulullahi Makka ila Madina, sai a ce me? Hajara.
An fidda shi.
Ina mana hajara? Eh? Hajara fa'ala, tsakanin mutum biyu ake yin wannan, shine mana hajara. Ana fama yana fama har aka fitar da shi. Ba shi ne ya fita don karan kan son kanshi ba. Yasa ba za ka taba jin hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ka ji an ce hajara, mutum ya ki abu kenan, ya tsani abu sai ya bar shi. Amma hajara mufa'ala, tsakanin mutum biyu, ana faman fitar da kai, kana faman kiyawa, shi ne mana hajara. Ba haka ba ne ba? Wai me? Yana konewa ne? قال وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون ليس على النساء رفع الصوت بالتلبية لتسمع المرأة نفسها. قال يحيى قال مالك لا يرفع المهرم صوته بالإهلال في مساجد الجماعات. إمام مالك يتي abin yake nufi, abin da ake nufi da ibada shine abin da aka ce kai shi za ka yi, inda aka ce kai shi za ka yi.
Na'am. Na'am.
Yace mala'ika Jibrilu ya zo ya ce a daga murya ai talbiya, amma Imamu Malik ya ce daga murya da talbiya ɗin nan shi cikin masallacin Makka, Baitullahi al-Haram, shine ke da alaka da aikin hajji. Amma don ka fita wani masallaci ba shi da alaka da aikin hajji, ba sai ka daga muryarka ka dami mutane ba, sai ka yi yadda za ka ji da kanka. An fahimta? Saboda talbiya tana da alaka da aikin hajji.
Na'am.
Masallacin Ka'aba shine ke da alaka da aikin hajji, shi yasa kowa ke ciki zai daga murya, an san me kowa ya zo yi a ciki. Amma ka fita Masallacin Makka, Ka'aba, kana tafiya a hanya ka shiga wani masallacin, aka ce wannan masallacin ba shi da alaka da aikin hajji, ba za ka ɗaga murya da talbiya ba. Liyusmi'a nafsahu wa man yalihi illa fil masjid al-haram wa masjid Mina fa innahu yarfa'u sautahu fihima. Yace sai Ka'aba da masallacin Mina, saboda abin da aka je yi kenan aikin hajji. Amma an ka fita waɗansu masallatan da ake sallan jam'i, in za ka yi talbiya sai ka ji da kanka da wanda ke kusa da kai, kada ka ɗaga murya. Addini ake so fa, addini aka ce ana son a yi addini, ibada ake son a yi ta min haisu hi annaha ibada. Sai ka bi irin su Imamu Malik sai ka san me ake nufi da ibada. An fahimta? Talbiya shi ne aikinka na hajji, shi ne yana cikin ayyukan da kake yi. Amma aka ce ai talbiyan nan aikin hajji ne, aikin hajji ba shi da alaka da wani masallaci a hanya shi masallacin Ka'aba da masallacin Mina. Yasa kowa ke ciki zai daga murya, an ka daga murya an san me ka zo yi. Amma waɗansu masallatan da ke kan hanya ko wani wuri da ake sallar jami'i a ciki, in ka je sai ka yi yadda za ka ji da kanka, kada ka ɗaga muryarka don ba abin da ba aikin hajji ka zo yi wajen ba, ka zo wucewa ne za ka yi sallah ka wuce. An fahimta? Shi yasa inda aka ce ka yi sai ka yi, inda aka ce kada ka yi kada ka yi. Shi yasa ba gwaninta ba ne muta a cikin masallaci a ɗaga murya da microphone ko menene ana karatun Alkur'ani. Duk malamai suka ce ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. An fahimta? To amma sai ce to ai karatun Alkur'ani ne. Ce karatun Alkur'ani ne, haka aka ce ka yi, haka aka ce ka yi, ba haka aka ce ka yi ba, ba haka aka ce ka yi ba. Sallan juma'a ai sallan juma'a ce, ba ibada ba ce ba, a sati so ɗaya.
Ibada ce.
To amma an ce za ka yi sallah ka kashe hanyar mutane?
La.
An ce ka kashe hanyar mutane? Kashe hanya na da alaka da sallar juma'a?
A'a.
Kashe hanyar mutane na da alaka da sallar juma'a? Eh? Ba shi da alaka da sallar juma'a. An fahimta? Qala Yahya qala Malik سمعت بعض أهل العلم يستحب التلبية دبر كل صلاة وعلى كل شرف من الأرض. Yace na ji manyan malamai suna fadar cewa ana son kai yastahibbu at-talbiya dubar kulli salati, suna son a yi talbiya bayan kowace sallah in an sallame a yi. Yastahibbu talbiya dubar kulli salatin yakhtalifu min rafi at-talbiya daban, daga murya fa daban. Yin talbiya yi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharik na ji da kaina. Daga murya fa aka ce sai cikin Ka'aba da masallacin Mina, don waɗannan masallatai guda biyu su ne suke da alaka mubasharatan da aikin hajji. Shi yasa daga murya wajen ba wanda zai ce ma don me kai ba za ka kawo abu da ya zama ba za a ji ka bambar kwai ba, saboda me abin da ka zo yi kenan kuma nan ake yi. Amma wasu masallaci ka shiga masallaci hanya labbaik Allahumma labbaik, sannan ka kawo wani abu kuma daban ko haka ne?
Haka ne alaƙa.
Haka ne?
Haka ne.
Insha Allah, insha Allah tabarrukan aw shakkan. Eh? Tabarrukan? Tayyib. Babu ifradil hajji, babin da ya zo na bayanin yin aikin hajji ifradi. Dama anwa'un nusk thalathatun: al-ifrad, at-tamattu, al-qiran wal-qiran. Al-ifrad, at-tamattu, al-qiran, guda uku kenan.
Na'am.
To menene ifradi, menene tamattu'i, menene qirani? Mun karanta su cikin Buhari, mun karanta su cikin Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah. Alaysa kazalik?
Bala.
Kowanne a cikin ku min haqqihi in an tambaye shi menene ifradi yayi bayani, tunda ya je ai masa bayani shi ma. To me kuwa zai sa shi ma ya kasa yin bayanin ifradi? Zai ce yayi Allah ne bai kaddara zan iya ba ko ba zan zama malami ba. Sai ya ce a'a, sakacinka da kiwuyarka shi su ne. An fahimta? Allah madaukakin sarki in kai iya abin da aka ce kai sai abu ya fi karfinka sai a ce kaddara. Amma in kai sakaci, kai kiwuya, kai lalaci, sai ka ce kai tawakkuli, sai a ce ba tawakkuli ba ne, ba kaddara ba ne, kar ka dora ma kaddara laifi.
Kai ne kai sakaci da lalaci da kiwiya ka jawo makanka wannan abin. Amma ka bi duk hanyar da aka ce ka bi, sai abu ya zo ya fi karfinka, sai ya ce wannan kaddara haka Allah ya kaddara masa. Ana bambanta wa'annan abubuwa guda uku?
Insha Allah.
Alfaqru, talauci saboda sakaci da lalaci da kiwiya. Talauci saboda kaddara ce aka Allah ya kaddaro masa. Talauci saboda mai wannan matakin sa duk duniya sayyidina Abubakar kadai aka same shi da wannan daraja, shi kadai ya iya hawa wannan kujera. Aka ce alfaqru li ajli alkaram, talauci saboda karamci da neman kusanci da Allah madaukakin sarki. Talauci da yake da lalaci shine kake kula da sana'a, kake kiyaye ayyukanka, ka lalata duk waɗanda ke duk abokan ciniki ka sai su gudu. Ba gudu za su yi ba, sai ka talauce. In ka talauce sai ka ce kaddara ce. In ka kiyaye aikin ka gyara, ka kyautata, ka tsaftace, kai ko menene, kai komai da komai, duk wanda ya zo zai sa abokan ciniki kana rarrashe su, za ka samu kasuwanci. Sai wani abu ya zo ya fi ƙarfin ka, ka talauce, sai ka ce Allah ya kaddara min, ba sakaci na ba ne. Ka ɗebi dukiyar baki ɗaya ka bai wa Allah. Manzo Allah ce ya Aba Bakrin, me ka bar ma iyalanka? Ya ce taraktu lahumullah wa rasulahu. Wai mai kenan? Na bar musu Allah da manzonsa. Wannan fa matsayi ne ko zamanin sahabbai fa sai na Bakar kada yayi, yanzu yana da wahala ko? Eh, yanzu yana da wahala. An kaga mutum yana kashe dukiya ko kuɗi a cikin abin da ran shi ke so ne, ko gidansa, ko motarsa, ko tufarsa, ko menene, wani abu dai nashi ko matarsa ko ƴaƴansa, zai iya yin wannan abin. Amma a ce ya baiwa Allah, sai me? Sai me? A kowa na da imani, sai ka ce sai ƙarfin halin gaske, sai in imani ya zama yana da ƙarfi da gaske, to shine zaka ga mutum ya manta da komai. Amma yanzu kai haka zaka ja ma matanka da iyalanka rigima fa, imaninka bai kai wannan ba. Ko zamanin sahabbai wanda ne ya kawo manzo Allah rabawa yake ba shi kada ka zaɓe wanda ya doki duke sai eh ba haka yi ba. Sai na Umar ya kawo, sai manzo Allah ya ce masa me? Eh, kaje. Amma da sayyidina Abubakar As-Siddiq ya zo, ma za tarakta li ahlika? Qala taraktu lahum Allah wa rasulahu. Yanzu kai za ta kurma ma ihu da kuka da sai ka je ka nemo rance ko ka sai da za ka yi ka samu kuɗi, ko ka je ka yi kyauta da zubin da kai. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب